Ya kama wato yau yini na 4 ga watan Ramadana. Kuma alhamdulillah, a wannan safiya ta Asabar, kamar yadda jiya aka sanar, wato babban malaminmu a Sheikh Abubakar Salihu Zaria zai gabatar da wato nasiha ga 'yan uwa mata a yanzu a wannan santa na cibiyar musulunci. Kuma wato gashi Allah ya kawo malam a daidai lokaci. Insha Allah ba ɓata lokaci, za mu ba malam dama ya fara gabatar da abin da yake tafe da shi na wa'azi gare mu. Bariya dai malam ya gabatar tafsiri a Niger. Wannan shekara kuma wata Allah ya kawo su da masu. A malam ko matan da suke tambaya shin kai ne? Suka musu dai kai ne malam. Kuma ga shi ba alhamdulillah Allah ya kawo malam. So muna addu'a Allah ya ba malam sa'a, Allah sa yi dace. Muna addu'a abin da malam zai ba mu ilimi, Allah sa ya amfane mu duniya da lahira. Ga aran ma Dustur Malam Hassan zai yi addu'a ya karanta aya ko biyu, sannan malam sai ya ɗora insha Allah da abin malam ya shi. Abin da muka faɗa da Allah a yi shiru a yi sauraro. A rage murya da Allah kar a yi surutu. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, mu karanci Fatiha mai annabi salati. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحيم. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. الله المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Asabar, 4 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan Fabrairu 2026. Ga mu a wannan hall mai tarin albarka da ke nan Islamic Center a nan garin Damaturu, yarkwatar mulki na jihar Yobe, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya. Munasaba na muhabara na iyayenmu, ƙannunmu, yayinmu, ‘ya'yanmu mata, wanda muka haɗu don tunasar da junanmu abin da zai amfani mu duniya da lahira. Ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da almarhum Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya ya assasa, Allah ya gafarta wa malam. Babban malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama. Iyayenmu na haihuwa, Allah subhanahu wataala ya tausaya musu, Allah ya ba su aljanna firdausi. Muna addu'a waɗanda iyayensu ke raye, Allah ya raba su da su lafiya. Mu kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Muna ƙara addu'a ga babanmu, malaminmu, shugabanmu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Samahatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakinsa Fadilatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da mataimakin malam na biyu Sheikh Talhat Abubakar Kantana, da shugaban ƙungiya da daraktan agaji da sauran shugabanninmu na jihohi, ƙananan hukumomi da rassa, da mu almajiransu, Allah ka haɗa mu a gidan aljanna. Allah ka sa mu ba in wuta ba ne. Alaramma, za mu tafi suratul qiyama, mu ɗan leƙa lahira mu ji abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa. Allah ya ce la uqsimu bi yawmil qiyamah.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة.
Ba da Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama. Ba sai na rantse da ranar tashin alkiyama ba. Kin yarda, baki yarda ba, kin amince, baki amince ba, kina so ko ba kya so, Allah ya ce ba sai ya rantse da ranar tashin alkiyama ba. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya ce innakum satamutuna kama tanamun. Annabi ya ce dukkanmu za mu mutu kamar yadda muke kwanciya bacci. Wa tub'asuna kama tasayqizun. Annabi ya ce za a yi tashin alkiyama kamar yadda muke tashi bacci. Wala tazwiyanna bil hasanati al hasana, za a yi sakamakon kyakkyawa da kyakkyawa, wa bis sayyi'ati sayyi'a, za a yi sakamakon mummuna da mummuna. Yan uwa, Allah ya ambaci ranar tashin alkiyama a Alƙur'ani wurare daban-daban. Alaramma, duk wata aya da ta yi ma daɗi wacce dai akan alkiyama Allah ya magana akan ta, kawo ta alaramma. Nafsun li nafsin shay'a.
والأمر يومئذ لله.
‘Yan uwa, yau la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Ranar da wata rai ba ta iya mallaka ma wata rai da komai. Wal amru yawma idhin lillah. Al'amura gaba ɗaya sun koma gaban Allah. Wannan rana ne Allah madaukakin sarki ke cewa yawma izi yawaddu allazina kafaru wa asaw rasul.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Allah madaukakin sarki ce yawma izi yawaddu allazina kafaru. A ranar ne kafirai za su yi buri, wa asawur rasula, waɗanda suka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, law tasawwa bihim al-ard, ina ma Allah ya daidaita su a ban ƙasa, Wala yaktumuna Allah hadisa, ba wanda zai ɓoye ma Allah wani labari, domin rana ce da iza zulzilat lardu zilzalaha.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Allah ya ce idan muka girgiza ƙasa girgizawa, me zai faru?
وأخرجت الأرض أثقالها.
Allah ya ce ƙasa za ta fitar da nauye-nauyen da ke cikinta.
وقال الإنسان ما لها.
Ɗan adam zai ce me ke faruwa ne?
يومئذ تحدث أخبارها.
Ranar ƙasa za ta ba da labarinta da ƙaryar da kika yi, da rantsuwa da Allah kan ƙarya da kika yi, da cin amana da kika yi, da saba alƙawari da kika yi, wasa da sallah da kika yi, lalata zumunta da kika yi, tozarta mijinki da wulaƙanta shi da kika yi, gulma da munafurci, kini bibi da kuni bibi da kutu fifi da kutu balbal, duk abin da kika yi ranar tashin alƙiyama, yawma idin tuhaddisu akhbaraha, ranar da ƙasa za ta ba da labarinta. Imamu al-Qahtani a cikin nuniyarsa yana yawmul qiyamati law alimta bi hawlihi la farartu min waladi wa min awtani.
Allah.
Yawmun tashaqqaqat as-sama'u bi hawlihi wa tashibu minhu mafariqul wildani, yawmun abusun qamtarirun sharruhu fil khalqi muntashirun azimu shani, wa yaji'u fihi al-mujrimuna ila ladha yatalammaduna talammud al-aqshani, wa yaji'u fihi al-muttaquna li rabbihim wa fida ala natibin min al-adyani. Yace yawmul qiyama, Ranar tashin alqiyama, law alimta bi hawlihi, da kin san halin da zaki kasance, da ka san halin da zaka kasance, da mun san halin da zamu kasance cin yanzu da muke rayuwa, kowa da ya gudu ya bar matansa, ke ma da kin gudu kin bar mijinki, kowa da ya gudu ya bar ƴaƴansa, ya bar ƴan uwansa, ya bar gidansa, ya bar komai nashi saboda bala'i ne.
Saka da alheri.
Yawmun tashaqqaqat as-sama'u bi hawlihi, ranar sama take tsagewa, sama take kecewa saboda halin da ta tsinci kanta. Wata shi minhu mafariqul wildan, a wannan rana ne Allah yake sanya wa ƙananan yara kurkura. Wa kaifa tattaquna in kafartum
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
Allah ya ce fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'al al-wildana shiba, ranar da muke sanya wa ƙananan yara kurkura. Ya ke yar uwa, ko baki aure ba tambayi mata aure. Ya ke yar uwa, ko baki taɓa haihuwa ba tambayi matar da ta haihu. Ya ke yar uwa, ki tambayi matan da suka riga ki zuwa duniya, su baki labarin ɗaukar ciki, su baki labarin naƙuda, su baki labarin yadda ɗa ke fita a jiki. A wannan rana ne yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت.
Wa tadau kullu dhati hamlin.
وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ranar alƙiyama yawma tarawnaha, ran da zaki ganta, zan ganta, za ku ganta, za ku ganta, tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Duk wata mai shayarwa ranar za ta yadda ɗanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dubi soyayya take tsakanin uwa da ɗa. Bala'in yinin alƙiyama, Allah ce uwa za ta yarda ɗanta. Wata ɗau kullu za ta hamlin hamlaha, ranar duk wata mai ciki sai ta haifar da abin da ke cikin cikinta. Duk wata mata da kika ji an ce tana da kwantacce, ba ta shan alƙiyama ba ne, wallahi sai ya fito. Duk wata mata da kika ji an ce ɗa ya shekara a cikinta, ba ta sha alƙiyama ba ne, ranar sai ta haife shi. Mai ciki wata 10 ranar za ta haihu, mai 9 za ta haihu, mai 8 za ta haihu, mai 7 za ta haihu, mai 6 za ta haihu, mai wata 5, mai 4, mai wata 3, mai 2, mai wata 1, mai ciki sati 3, mai ciki sati 2, mai ciki sati 1. In jiya kika ɗauki ciki, yau aka tashi alƙiyama, wallahi sai kin haife shi. Allah ya ce wa taran nasa sukara, Za ku ga mutane suna maye. Wa ba hum bisukara, Allah ce ba maye suke ba, walakin azabar lahi shadid. Yan uwa, azabar Allah ce ta tsananta a yinin alkiyama. A wannan rana Allah madaukakin sarki ya ce wannan ƙasar da muke saban Allah a kanta, ba a kanta za yi tashin alkiyama ba. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Allah ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard, ranar da za a canza wannan ƙasar, ba a kan wannan ƙasar za yi tashin alkiyama ba. Was-samawat, nan da Allah zai nade sama, domin ya ce yawma natwi samaa ka tayyi sijil lil kutub.
يوم ندوي السماء كطي السجل، يوم ندوي السماء كطي السجل للكتاب.
Kama bada'na awwala khalqin
كما بدأنا أول خلق نعيده.
Wa'adan alaina.
وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Allah ya ce yawma natwi samaa, ran Allah zai nade sama ka ɗayi sijil lil kitab, kamar yadda ake nade fallan takarda, haka Allah zai nade wannan sama. Kama bada'ana awwala khalqin nu'id, kamar yadda Allah ya fara halitta haka za a mai da mu ranar tashin alkiyama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce innakum tuhsharuna yawmal qiyama hufatan qurratan gurulan guhuman jaw'anan adashana. Annabi ce za a tara mu a filin alkiyama tsirara, zigidir, zindir, titibiribir, ba riga, ba wando, ba hula, ba takalmi, ba dan kwali, ba kaciya, ba belo, ga yunwa, ga kishin ruwa, kuma taro ne sai na zo, sai ka zo, sai kin zo, sai mun zo, kowa sai ya zo gaban Allah subhanahu wata'ala. Dan Allah ce yawmahum barizuna.
يوم هم بارزون.
Ranar da za mu bayyana gaban Allah, mazanmu da mata, yara da manya, na kusa da na nesa, da na da da na yanzu, la ya khafa ala Allah.
لا يخفى على الله منهم شيء.
La ya khafa ala Allah minhum shay. Ba wanda zai buyan ma Allah subhanahu wata'ala. Allah zai yi tambaya ya ce mene? Limanil mulku yau.
لمن الملك اليوم.
Wallahi a ranar Tinubu ba yi da amsar da zai baiwa Allah. Allah ya ce limanil mulku yau.
لمن الملك اليوم.
Mai Mala Buni ranar zai yi shiru, ba zai iya baiwa Allah amsa ba. Limanil mulku yau.
لمن الملك اليوم.
Sifika na jihar Yobe ba zai iya baiwa Allah amsa ba. Limanil mulku yau.
لمن الملك اليوم.
Chief of staff ba zai iya baiwa Allah amsa ba wannan ranar. Limanil mulku yau.
لمن الملك اليوم.
Accountant general ba zai iya baiwa Allah amsa ba. Limanil mulku yau.
لمن الملك اليوم.
Shugaban malamai ba zai iya bada amsa ba. Limanil mulku yau.
لمن الملك اليوم.
Yan majalisun jihohi da na tarayya da sanatoci ba za su iya bada amsa ba. Limanil mulku yau.
الملك اليوم.
Mai gida da matansa ba zai iya baiwa Allah amsa ba. Limanil mulku yau.
من الملك اليوم.
Malamai da ɗalibansu ba za su iya baiwa Allah amsa ba. Allah zai ce limanil mulku yau.
من الملك اليوم.
Ranar 'yan sanda za su yi shiru don ba su da amsa. Limanil mulku yau.
الملك اليوم.
Sojoji za su yi wa Allah shiru, ba su da amsar da za su baiwa Allah. Limanil mulku yau.
الملك اليوم.
Wani SS, wani DSS, ba wanda zai iya baiwa Allah amsa. Allah zai ce limanil mulku yau.
الملك اليوم.
Ballantana wasu 'yan yabota, wasu 'yan Yobe ko yabota. Waye yabota? Sojoji ma ba su iya baiwa Allah amsa ba, ballantana wasu yabota. Yarota ne ko Yorota? Eh, Kano ne suke da Karota ko? Mu kuma Kaduna muke da Castelia ko? Wallahi duk ba za a iya baiwa Allah amsa ba. Ƙarshe dai amsar da za ta fito bakin bayi:
لله الواحد القهار.
Ranar mulkin lillahi na Allah, alwahid wanda yake makaɗaici, alqahar wanda yake marin jayi. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron wannan rana, dan Allah ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum. Allah ce mu ji tsoron Ubangijinmu, inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Lalle girgizan tashin alkiyama al'amari ne wanda yake mai girma. Ke yar uwa, a cikin mutane ma akwai wanda in kika gani sai kin ji tsoro, ba aljanu ba, ballantana mala'iku.
To bala'in yinin alkiyama, ranar za mu ga mala'iku ido da ido, ranar za mu ga aljanu ido da ido, domin taron za a yi shi a filin mahashar, kuma dole sai kowa ya ce, domin Allah ya ce yawma izi yattabi'una da'iya la iwaja la.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce yawma izi yattabi'una da'iya, ranar da za mu ga wani mala'ika mai kira, shine mala'ika Israfil, zai yi busa a cikin ƙaho. A cikin ƙahon za mu ji ana ya ayyatu hal izamul baliya, ya ku kasusuwa waɗanda kuka rididdige, wa ya luhumul mutamazziqa, ya ku tsokoki waɗanda kuka zagonye, inna Allah qad jama'akum fi faslil qita. Yau Allah zai tara mu inda za a yi hukunci, inda za a yi hukunci. To a wannan rana ne Alaramma, yawma yarawna almala'ikata la bushra yawma
يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون هجرا مهجورا.
Yawma yarawna almala'ika, ranar da za mu ga mala'iku ido da ido. Kin san ba ke kaɗai kike tafiya ba, na san ba ni kaɗai nake tafiya ba. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina.
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين.
Ya'lamuna ala
يعلمون ما تفعلون.
Wa inna alaikum lahafizina, Allah ce lalle a tare da mu akwai masu tsaro, akwai matsara, kiraman katibina, mala'iku ne masu karamci, mala'iku ne masu rubutu, ya'lamuna ma taf'aluna, duk abin da muke aikatawa suna sane da shi. Ma yalfizu min qawlin
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Allah ya ce ma yalfizu min qawlin, babu wanda zai furta wata magana da ni da ke da mu da ku da kowa, illa ladaihi raqibun atid, ba sai a tare da mu akwai raqibun atid, wasu mala'iku ne guda biyu. To ran tashin alkiyama yau mai rawar mala'ika zaki ga wa'annan mala'iku. Kina jin labarin Jibril, kina jin labarin Mika'ilu, kina jin labarin Israfilu, kina jin labarin malakul maut. Yau mai rawar mala'ika, ranar da zaki gansu. Kina jin labarin Ridwanu, mala'ikan da ke tsaron gidan aljanna, zaki gan shi. Kina jin labarin Maliku, mala'ikan da ke tsaron gidan wuta, zaki gan shi. To ashe kuwa ƴar uwa ba ki da lokacin yin munafurci. Ashe ko ƴar uwa ba ki da lokacin yin gulma. Ashe ko ƴar uwa ba ki da lokacin cin mutuncin wani ko wata. Ashe ko ƴar uwa ba ki da lokacin yin asiri ko tsafi. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhammazuna wallamazuna wal masha'una bin namima yab'athuhum Allah yawm al-qiyamati ala ru'usil kilab. Da masu zinde, da masu nune, da masu rada, da masu yawo da annamimanci, da munafuka, da algunguma, da annamimiya, Annabi ya ce za su tashi ran tashin alkiyama da kankare. Da kai nawa? Ba kuma ansa ba. Kanwa? To sai a daina gulma, a daina gulma. Wacce kuma duk wata bari ba za ta tashi ran tashin kiyama da kanka ne, in jiwa, in ji Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu kun ga duk taron nan naku, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan munafika ɗaya ta zo duk sai ta tarwatsa, duk sai ta tarwatsa ku. Allah ka raba mu da munafurci.
Amin.
Kun ga duk taron nan, idan annabi ya ɗaya ta zo, wallahi duk sai ta fasa. Allah ka raba mu da annabimanci. Ya Allah ya ce ana ramma wala tuti kullu hallafin mahin.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Suwaye?
هماز مشاء بنميم.
Allah ya ce wala tuti kullu hallafin mahin. Kada ku yi biyayya, kada ku yi da'a ga mai yawan rantsuwa walakantacciya, hammazin mai zinde, mashayin binamim mai yawo da annamimanci. Akwai ta za ta tashi ba haka kawai ta tafi gidan wata don ta raba aurensu.
Ƙwarai kuwa.
‘Yan masoya suna ɗan soyewansu, suna ɗan soyewansu, wallahi ta babbaka su gaba ɗaya, ta raba su, hankalinta zai kwanta. Ta raba ɗa da mahaifi, ta raba mata da miji, ta raba ‘yar uwa da ‘yar uwa, ta raba kishiya da kishiya, ta raba makwabciya da makwabciyarta. Ke akwai wata hata malama da ɗalibarta sai ta raba su saboda gogewa a munafurci, ƙwarewa a annamimanci. Biyar ruwa daga tuna ranar tashin alkiyama. Ba ki da lokacin gulma. Annabi Muhammad A daure a dinga yi wa annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce lamma usriya bi ila sama, lokacin da aka yi Isra'i da Miraji da ni zuwa sama, annabi ya ce marartu bi qaumi, na wuce wasu mutane, lahum aghfaru min nuhas. Annabi ya ce su mutanen na same su da farci kumba akai fa, ban sanya kuke kiran shi a nan ba.
Haka ne aka yi bane.
Farcen ne?
Farce ne aka rawa kallon.
Sai ka san wai ku bare bari ƙarshen ta kuce ni ma kirdi ne.
Haka ne wallahi. Haka
Farce min nuhasi na ƙarafa. Annabi ya ce ya khmishuna wujuhahum wa sudurahum, suna kartar fuskarsu, suna kartar kirazansu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man haula ya Jibril? Annabi ya ce malaika Jibril, su waye wa'innan? Ala sai malaika Jibril ya ce haula alladhina ya'kuluna luhumun nas wa yaqa'una fi a'radihim. Yace waɗannan su ne masu cin naman mutane, suke auka wa mutuncinsu. Ana ramma ya ayyuhal ladina amanu jtanibu kaseeran min
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن.
Inna ba'da dhanni.
إن بعد الظن إثم.
Wala
ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا.
Tambaye su.
أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه.
Wattaqullaha.
واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, ijtanibu kaseeran min adh-dhanni, ku nisanci mafi yawa daga zato. Ai asalin gulma daga zato ne. Zato ne. A watan azumi fa, a makaranta, wallahi wata sai ta taba. Wallahi sai ta taba algunguma. Ake wace ba san me ya faru ba jiya, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Allah ya ce inda ba'da dhanni ism, lalle sashen zato zunubi ne. Allah ce wala tajassasu, kar ku dinga fita leƙen asiri a watan azumi, wai kina bibiyar mai wance ta ci, sun ɗora ko ba su ɗora ba, ina ruwanki, ina abin da ya dame ki? Munafuka, annamimi, ya algunguma. Ta zo wurin tafsiri tana ba da labari, ai yanzu ba abin, to sai me? Amma dai suna da rai ko?
Alhamdulillah.
Ba suna da lafiya ba?
Alhamdulillah.
To dan kizo kina ba da labari wai yanzu ba su da abin, sai what? Magulmaciya. Ga wasu can suna da abin amma suna asibiti, Allah ya anshe lafiya. Ga wasu can suna da abin suna police station, ana jiran ran Monday a tura su kotu. Ga wasu can suna da abin Suna hannun kidnappers, an sace su, suna daji, sai an kai kuɗi a an so su. Ke kin zauna kina gulma, kina tsegumi, kina munafurci, ku daina, bayi da kyau. Ijtanibu kaseeran min adh-dhanni inna ba'da dhanni ism wala tajassasu. Allah ce kar ku dinga fita ne ɗan asiri. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace man tatabba aurata akhihi tatabba Allahu auratahu. Duk wacce ba ta da aiki sai nemo laifin yar uwarta, sai nemo laifin dan uwanta, to ke ma Allah zai binciko laifinki. Wa man tatabba Allahu auratahu yufdihu wa law fi jawfi rahal. Duk wanda Allah ya binciko laifinsa, to Allah zai kunyata shi ko tsakiyar iyalansa. Ke yasa ku daina, ba yi da kyau. Wala yaghtab ba'dukum ba'd.
Haka yake.
Kada sashe su dinga gibar sashe, kada sashe su dinga gulmar sashe. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace man akala lahama akhihi fi dunya, duk wanda ta ci naman ƴar uwarta, duk wanda ya ci naman ɗan uwansa, duk wanda yayi da wani, duk wanda ta yi da wata, urida lahu yawmal qiyama. Annabi ya ce Allah zai halicci irin wannan mutumin ran tashin alkiyama, za zuwa ike miki gawar shi, ga wuka ga mala'iku, za su ce kulhu maitan kama akaltahu hayya, ci naman sa mushe kamar yadda kika ci naman sa lokacin da yake da rai. Ayuhibbu ahadukum ay yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu. Yanzu ɗayan ku zai so ya ci naman ɗan uwansa matacce, kuka kyamace haka? Sai Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha tawwabur rahim.
Haka yake.
Lalle Allah mai karɓar tuba ne, mai jin kai ga bayansa.
Sarki.
Yar uwa, ga alƙiyama nan ta fuskanto. A zato na baki da lokacin gulma, domin Allah ya ce a ce amrullahi fala tastajilu.
أتى أمر الله فلا تستعجلوه.
Subhanahu wa ta'ala.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah ya ce a ce amrullahi. Jama'a, al'amarin Allah ya taho, ga alƙiyama nan ta taho. In kina so ki gane an kusa tashin alƙiyama, idan da matar da ta shekara 60 a nan wurin, to ki je ki tambaye ta, za ta gaya miki kiyama ta taho. Allah ramma da Allah yana da tambaya.
Na.
Shekara 30 da suka wuce akwai Islamic Center a nan?
A gaskiya babu. Babu.
Allah ramma ya ce babu.
Babu. Babu.
To samuwar wannan wurin ma alama ce ta tashin alkiyama.
Allahu akbar.
Nan inda muke zaune alama ce ta tashin alkiyama, tunda an yi lokacin da kyauta aka baka fili a nan wurin ba za ka amsa ba. To amma yanzu ba ko da kuɗinka sai da rabanka. Ana ramma iqtaraba lin-nasi hisabuhum.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Allah ya ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum, hisabun mutane ya kusanto su, wa hum fi ghaflatin muriduna. Mutane sun gafala, sun juya wa umarnin Allah da na manzon Allah baya. Wa hum fi ghaflatin muriduna. Mutane sun gafala, sun kangare wa dokar Allah da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce
لاهية قلوبهم.
Ma yatihim min zikrin min rabbihim muhdathin illa sama'u.
ما من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Allah ya ce ma yatihim min zikri, ba wani abu da zai je musu na wa'azi, na tunasarwa na alqur'ani, muhdathin illa sama'uhu, face za su ji shi. Wa hum yal'abun, suna wasa da dokar Allah, suna wasa da dokar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yar uwa, ranar kece raini na nan zuwa, yau mata jidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا.
Wa ma amilat min su'in.
وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا.
Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu.
ويحذركم الله نفسه.
Wallahu
والله رؤوف بالعباد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, ranar da kowace rai za ta ga abin da ta aikata a halarce gaba gare ta na alkhairi za ki gani. Fa man ya'mal misqala dharratin khairan yara, duk wacce ta aiki aikin alkhairi komai kankantar shi za ta ga abinta. Wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara, wacce duk ta aikata aikin sharri komai kankantarsa za ta ga abinta. Ya ke yar uwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce albirru la yubla والذنب لا ينسى والديان لا يموت, ففعل ما شئت, فإن كان خيرا فخيرا وإن كان شرا فشرا, كما تدين تدان. Yar uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aikin alkhairi bai lalacewa, aikin alkhairi baya tsufa, aikin alkhairi ba a da na sanin yinsa. Haka wa zambu la yunsa, zunubi ba a mantawa da shi, zunubi ba a goge shi. Wadayyanu, alƙalin alƙalai Allah, la ya mutu, shi kuma bai mutuwa. Sai Annabi ya mana gatse ya ce fa fa'al ma ita, ‘yar uwa, je ki aikata abin da kike so. Fa in kana khairan fa khaira, in alkhairi kika aikata za ki ga alkhairin ki. Wa in kana sharran fa sharra, idan sharri kika aikata za ki ga sharrin ki. Kama tadinu tudanu, yanda kika yi haka za a yi miki. Shi yasa a Suratu Fussilat ala ramma Allah ya ce innal ladina yulhiduna bi ayatina.
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا.
Tambaye su.
أفمن يلقى خير أمن يأتي آمنا يوم القيامة.
Afa man yulqi fin nari
ومن يلقى في النار
khairun amma yati amina.
أن
Allah ya ce innal ladina yulhiduna fi ayatina, lalle waɗanda suke ilhadi, suke wuce gona da iri cikin ayoyinmu, la yakhafuna alaina, Allah ce ba za ku buya mana ba. Akwai wata ba ta sallah, ita ba ta sallah kwata kwata, da yake ta kware a munafurci.
Subhanallah.
Uwarta ta yi iyayenta akan ta tsayi da sallah. Mutum da ta san mamansu ba za ta ɗaga mata ƙafa ba, sai ta ɗauki butar ta yi kamar ta yi alwala, ta wanke fuskar ta, ta wanke ƙafa. Sallah ce ba za ta yi ba. Ta zo ta sa hijab, ta shimfiɗa sallaya, wato da duma, har da wani munafurci. Elle munafuka, munafuka, munafuka. To kwantar da hankali ki yar uwa. Wallahi duk wacce ba ta sallah, idan alkiyama ta tsayo, yan aljanna mun tafi aljanna, Allah ya sa muna da rabo.
Amin.
Yan wuta sun tafi wuta, Allah ya sa ba mu ciki.
Amin.
To za mu leƙa gidan aljanna, za a kai ziyara. Jannatul ma'awa baki, jannatul na'im baki, jannatul khuldi baki, rayyano baki, firdaus baki. To da an zagaye gidan aljanna ba a same ki ba, to sai mu leƙa sakara, wato gidan wuta. Ba wai zuwa zami ba, da remote a hannunmu. Sai mu ɗan kama wutar sakara cap, ko he mahango ana babbaka ki, ana ƙona ki, ana soya ki, ana gasa ki, ana gana miki azaba. Allah ya saba mu ci. Anil mujrimina ma salakakum fi saqar.
عن المجرمين ما سلككم في سقر؟
Wace ansa za
قالوا لم نك من المصلين.
Anil mujrimina, dangane da mujrimai, ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku wutar saqara? Qalu, sai su ce lam nakum minal musallina, ai su ba su kasance cikin masallata ba, sallah ce ba ta yi.
Amma tana chatting a WhatsApp, tana chatting a Facebook, tana chatting a Twitter, TikTok tana ciki, Instagram tana ciki. Har ma ka ji wata tana ƙoƙarin gabatar maka da kanta. Ni wallahi ba chatting nake ba malam, mun ɗan littafi ne wallahi, So Marurin Zuciya. Allah ya sa ya ja ruwa. Allah ya sa ya ja ruwa. Mu ga wanda zai matse miki shi. A samu wata zuwuƙeƙiyar yarinya, son kowa ƙin wanda ya rasa, sai ya sa ta a gaban littafi, ta ɗan lakuci gefen kumatunta. Can sama an rubuta so, a ƙasa an rubuta marurun zuciya. Na ce Allah ya sa ya ja ruwa. Baki sallah ba, kina karanta So Marurin Zuciya, ai ku kin yi asara. Wata kuma kallo ga tashoshi na rusa tarbiyya. Tashoshinmu na addinin musulunci wasu duk ba su damu da shi ba. Ki je ki kamo Mamlakatul Arabiyyatus Saudiyya, da kin kamo Makka, zalla karatun Alqur'ani. In an sa Shuraim, mun sha, mun sha, mun sha, a cire a sa Sudais. In mun sha, mun sha, a cire a sa Minshawi. In mun sha, mun sha, a sa Hudaybi. In mun sha, mun sha, a kawo Ayyubi. In mun sha, mun sha. Ga malamai nan. Idan kika kamo Madina, hadisan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama, kutubu sitta, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nisa'i, Abu Dawud, Ibn Majah. Ga tashoshinmu na addinin musulunci, irin su Sunna TV, irin su Al-Irshad. Tashoshi ne da ake sanya wa'azuzzuka da karatuttukan malamai, amma ba kwa kallo. Wata tana nan, duk shirin da ake yi a wani tsinannen gidan TV yana nan Arewa 97 ne ko 99, Allahu a'lamu, bai wuce ta. Yau wata rana Daɗin Kowa bai wuce ta. Kaji ka yadda kowa da rama ran tashi alkiyama zai tsanta miki ɗacin kowa, domin Allah bai turo ki duniya ki kalli me Daɗin Kowa ba. Gobe wace rana? Kwana 90. To ke ce na 91. Jibi wace rana? Zafafa 10. Gata wata rana? Tarkon ƙauna. Tarkon ƙauna ko? Kin samu matsala. Citta wata rana? Gidan Badamasi. Wala bai wuce su. Sai wata rana? Maimaicin Daɗin Kowa. Ka jaje maimai. Sai wata rana? Zera. Ita ran Juma'a zera, ranar zara imani ke. Ranar zara imani. Ran Juma'a da kuke kallo? Zera.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Allah ya ce أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا. Yanzu kuna zaton mun halice ku dan wasa ne, dan kallon fina-finan Hausa, وأنكم إلينا لا ترجعون. Sannan ku zuwa gaba gare mu ba za a dawo da ku ba. Allah ya ce لو أردنا أن نتخذ
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا
إن كنا
إن كنا فاعلين.
Allah ya ce لو أردنا أن نتخذ Da mun yi nufin mu riki wasa, latakhadnahu min ladunna, da kun riki wasan daga gare mu, in kunna fa'ilina, in mun kasance masu aikatawa. Sai Allah ya ce wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
Allah ya ce ba ma halicci sammai bakwai ba, ba ma halicci ƙasai bakwai ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, la'ibina, dan wasa. Ma aradnahuma, ma khalaqnahuma.
ما خلقناهما إلا بالحق.
Allah ya ce ma khalaqnahuma, ba ma halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai ba, illa bil haqqi, sai da gaskiya, a kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Wannan shine dalilin halitta mu. Wa ma khalaqatul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, ba mu halicci jinsin aljanu ba, ba mu halicci jinsin mutane ba, illa liya'buduna, ay illa liyuwahhidun, sai dan su kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Yan uwa, wannan ranar da ake miki wa'azi da ita, ranar tashin kiyama, duk dangantakarki da wata, duk dangantakarki da wani, ba zai iya amfana ki ba, ba za ki iya amfanar shi ba, domin rana ce da Allah madaukakin sarki ya ba mu labari.
Me yasa ba za su riƙa haɗa sauti irin wannan ba? A can wallahi. Da a dinga haɗa sauti ai sautin ya yi daɗi ne.
Uwa ba ta son ganin ɗanta, ɗa bai son ganin uwarsa, ɗan uwa bai son ganin ɗan uwarsa, ‘yar uwa ba ta son ganin ‘yar uwarta. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi.
يوم يفر المرء من أخيه.
Ranar da mutum yake gujewa ɗan uwansa, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, bai so ya gan shi, uwa ɗaya suka haɗa, bai so ya gan shi, uba ɗaya suka haɗa, bai so ya gan shi. Wa ummihi wa abihi.
وأمه وأبيه.
Ranar da mutum bai son ya ga babarsa, mahaifiyarsa, uwar da ta haife shi, wa abihi, bai son ganin babansa, mahaifinsa, uban da ya haife shi, wa sahibatihi.
وصاحبته وبنيه.
Ranar da mutum bai son ganin matarsa, mace ba ta son ganin mijinta, wa banihi, ba sa son ganin 'ya'yan da suka haifa. Li kulli imri'in minhum.
لكل امرئ منهم شأن يغنيه.
Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughnihi. Kowanne daga cikin mu ranar al'amarin gabansa ya ishe shi. Ya ke yar uwa, ya kai dan uwa, ya ku yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu tuna wannan rana tana nan tafe, ko kana so ko baka so, ko kina so ko ba kya so, wannan rana tana nan tafe. Wani tsari muka yi, wani shiri muka yi? Domin rana ce da yau mace bular sara'ir fa malahu.
يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر.
Na Allah ya ce yau mace bular sara'ir, rana ce ta tonon asiri. Kar ki ga kin sako hijab, kin taho Islamic Center, duk abin da kika yi a gida mu ba mu sani ba, amma Allah subhanahu wata'ala ya sani.
Wala ɗan sa fanka ne?
To idan baki tuba ba, ranar Allah zai tona asirinki. Ranar za a yi miki gwanjo a gaban gidan duniya kuma a filin alkiyama. Fama lahu min quwwati wala nasir. Ranar ba wata mai ƙarfi, ba ki da wani wanda zai taimake ki. Saboda haka ya ku masu cutar mazajensu, ku ji tsoron Allah ku daina. Ki ji tsoron Allah ki daina. Aure ba abun wasa ba ne. Duk matar da Allah ya azurta ta da miji, duk matar da Allah ya azurta ta da miji, to idan za ki shekara 80 a duniya, wannan auren kin magance matsalar shekara 40. Falyattaqillaha fi shatr al-baqi.
Na.
Ki ji tsoron Allah a ragowar shekara 40 ɗinki, domin aure ba abun wasa ba ne. Mijinki yana da wadata, mijinki bai da wadata, Allah ya wajabta miki ki masa biyayya. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya ce ayyuma imra'atin matat wa zawjuha radin anha dakhalat aljanna. Duk matar da ta mutu mijinta na mai yarda da ita, wannan matar 'yar aljanna ce, in ji mai gida, in ji shugaba, in ji na kan gaba. Wane ne shine jagaba? Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yi wa kanki hisabi yar uwa, ko mijinki ya yarda da ke?
Ko mijinki ya yarda da ke? Akwai wacce fa yanzu da Allah zai shi rayuwarta, a wurin ta'aziyya zaka fahimci mijin nata farin ciki yake da mutuwarta, saboda dama da bala'i yake zaune, yana zaune da masifaffiya ƙarfan ƙafa. Ai ga iyayenmu nan malamai, ba muna zuwa ta'aziyya ba, akwai da zaka samu matar shi ta rasu, wani ya ƙara haƙuri da wani alhamdulillah, alhamdulillah, wala alhamdulillah, ya rabu da masifa. Akwai wacce fa idan ta fara wa mijinta bala'i, idan ta fara wa mijinta masifa, duk abin da ya sa a gaba sai ya manta da shi. Na ba ku labarin wata ɗalibar mu, kullum mijinta ya kawo mana ƙara, mun yi nasiha a cikin aji, mun yi nasiha a wurin wa'azi, kai sai da muka keɓe matan nan daga Allah sai mu sai ita, muka yi mata wa'azi. Ashe matan nan wallahi duk ta shiga ta nan ta fita ta nan. Mijin ya ƙara kawo min ƙara, na ce mashi da Allah duran da ta fara bala'i nan kaɗan kirawo ni dai, ni yanzu in ga yadda take bala'i. Ran nan da abin ya motsa, ta bakin wata waƙa wai abin ya motsa. To idan ya motsa musu, to sai dai a ce inna lillahi wa inna. Ta tattaro zanin ta dawo da shi gwiwa, ta cire ɗan kwali ta ɗaura kwankwaso, sai girgiza take tana ta bala'i, sai girgiza take tana ta bala'i. Wala har muka shigo gidan saboda idan ta ya rufe ba ta ma san mun shigo ba. Ta yi masifa, ta yi bala'i, ta yi jaraba. Ta ɗan numfasa, sai na ce to tunda ta gama, kai kuma me ya haɗa ku? Shi ne ta waigo, la malam kun shigo ko kallon ta bane. Wai kun san albarkacin mun shigo mai ta faɗa? To wallahi ko lahira wani ya ci darajar wani, billahi da bacci su malam su shigo, yau da kaga yadda ake jajjagen jaraba, na ce bala ka ji jarabar har da jajjage. Wai da kaga yadda ake jajjagen jaraba, ba za ki shiga aljanna ba, ba za ki shiga aljanna ba, ba za ki shiga aljanna ba. Duk matar da take tozarta mijinta ba za ta shiga aljanna ba.
Saka da alheri.
Ku zo makaranta a karantar da ku arba'una hadisi, ku je gida ku zazzage wa mazajen ku arba'una tsiya. Ai ku kun yi asara. Daidai da magana Alqur'ani bai bar mu cikin duhu ba. In zaki magana da mijinki, Allah ya ce wa kulli ibadi yaqulu allati hiya.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن.
Dalili?
إن الشيطان ينزغ بينهم.
Inna shaytana.
إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Ya ce uwa, abin da Allah ya ce wa kulli ibadi, ka ga wa bayina mata da maza, yaqulu allati hiya ahsan. In zaki magana da mijinki ba hasan ake so ki gaya mai ba. Ahsan, magana da ta fi kyau kyau ita ake so ki gaya wa mijinki. To ke in baki iya magana ba, ai Asiya matar Fir'auna ta fi ki hankali. Asiya matar Fir'auna ta fi ki hankali. Fir'auna bokaye suka gaya mashi za a haifi ɗa, wani yaro, shi ne sanadin ƙarshen mulkinka, shi ne sanadin ƙarshen mulkinka. Fir'auna ya kafa doka, duk wacce ta haifi ɗa namiji za a kashe shi. Ya kashe mutane, ya kashe mutane, ya kashe mazaje. Ƙarshe aka yi zama da Fir'auna cewa kisan nan ta yi yawa. Fir'auna ya ce to za a raba kisan gida biyu. Bana idan an yi kisa, to baɗi za a huta. Amma da yake Allah Allah, Shekarar da ake kisan, a shekarar Allah ya halicci Annabi Musa. Saboda Allah yana so ya nuna wa Fir'auna shi bai isa ba. Lokacin da mahaifiyar Annabi Musa ta haifi Annabi Musa, hankalinta ya tashi. Ta rasa ya za ta yi. Allah ya mata wahayi yadda za ta yi da Annabi Musa. Tuno. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Bata zo ba da rama.
Bata zo ba.
Wallahi ni ma bata zo ba. Allah ne yawa mahaifiyar Annabi Musa wahayi ko ilham bayan ta haifa Annabi Musa akan ta jefa shi, ta sa shi a cikin akwati. Wa awhayna ila ummi Musa.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
Fa idza khifti alayhi.
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني.
Inna
إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Allah ya ce wa awhayna ila ummi Musa, mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa, an ardi'ihi, ta shayar da ɗanta, ba abin da zai faru, ba abin da zai faru. Fa idza khifti alayhi, idan kin ji tsoro kar kina shayar da shi a zo a kashe shi, Allah ya ce fa alqihi fil yam, jefa shi cikin teku. In kin jefa, wala ta khafi, kar ki ji tsoro, wala tahzani, kada ki bakin ciki, inna lalle mu wata magana sai Allah, radduhu ilayki, za mu dawo miki da danki. Bayan nan ma wajen ilu ila al-mursalin.
Allah.
Allah ya mu sanya shi cikin manzanni. Mahaifiyar Annabi Musa ta je wurin kafin ta hada mata akwati. Da kun san magulmata ba wai iya mata ba ne, har da maza. Mu ma cikin mu akwai gogaggun magulmata, akwai gogaggun munafukai. Allah saba mu cikin su. Wala maza har a sahun sallah fa. Wala ana samu cikin mutanenmu. Ya ce mahaifiyar Annabi Musa sai ta gaya mishi da za ta yi da akwati. Ta ce ɗana haifa namiji, nake so in sa shi cikin akwati, zan jefa shi cikin ruwa. Ya ce a wannan yana da kyau, kar guda ya kashe miki da ko. Ta ce eh. Da ya tashi bayan sun gama magana da ita, sai dai zai ba Fir'auna labari, sai Allah ya riƙe bakin shi. Yayi yayi magana, Allah ya hana shi. Da ya baro fada Fir'auna yana fitowa waje, sai bakin shi ya buɗe. Sai da je tasa Fir'auna a gaba har sau uku, sai zo ya kura Fir'auna ido ya gagara magana. Fir'auna ya ce kai, wannan da yake zuwa ya zare mana ido akwai abin da ke kawo shi. Ku dan turara shi tukunna, ku ɗin ma shi. Yasa aka yi masa dukan shinkafa uwar Shafi'u. Yadda ku ya kuma fito ya hada mata akwati. Ta zo ta jefa, ta sa Annabi Musa a cikin wannan akwati, ta jefa shi cikin teku. Ƙarshe mutanen Fir'auna suka tsinto shi.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا.
Na'am.
إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Allah ya ce faltaqatahu ala fir'aun. Mutanen Fir'auna sai suka tsinci Annabi Musa. Me mahallin shahid? Lokacin da aka zo da Annabi Musa gidan Fir'auna, Fir'auna ya ce ka wannan kashe shi kawai za Asiya ba fa abin da ta ce wa Fir'auna sai magana mai daɗi. Wa qalat imra'atu fir'aun.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه.
Ase
عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا.
Da ita da shi.
وهم لا يشعرون.
Yan uwa, duk matar da take so auren ta ke wasu turanci da yi ne. Duk wacce take so auren ta yi me Wallahi ki iya magana. Duk matar duniya in dai ta iya magana, duk abin da take so mijinta zai mata. Amma ki zama sai ka ce kin dariya, duk abin da fito bakin ki haka zaki narka wa mijinki, haka zaki jibga wa mijinki, haka zaki dankara wa mijinki, kuma ki ce kina so ki mallake shi, ƙarya kike. Asiya matar Fir'aun, wa qalat imra'atu Fir'aun, matar Fir'auna da ta kalli annabi, wato Fir'auna, kusa ko wani kallo da kuke za ku shi kuɗi hannun arama. Idan matar ka ta so ta shi kuɗi a hannunka, billahi lazi ko baka da shi sai ka ciyo bashi.
Na'am. Haka ne, akram kallah. Lai haka ne.
Da ta kura ma ido ta ce a ram ram ram.
Haka. Allah saka da alheri.
Wallahi san da za ka yi raman kuɗi ka miƙa mata baka sani.
Haka ne.
Wallahi da Asiya ce wa Fir'auna wani kallon soyayya, sai ta ce da shi qurrata aynin li wa lak, sanyin ido na, sanyin idonka. Shi kenan ba kawai abin da ta ce wa Fir'auna kenan, qurrata aynin li wa laka.
Walaka.
Ta ce sanyin ido na, sanyin idonka. Yadda kuka yi dariyar haka Fir'auna ya murmushi. Da ta fahimci ta jefa shi ya fada, kawai sai ta ce la taqtulu, Kar ka kashe shi, a sai ayyan fa'ala aw nattakhidahu walada.
Allahu akbar. Ajifa.
Ai ka san za su tambayi anguwa, muryar su daban ne. In suna son wani abu a hannunka, muryar su daban ne.
Haka ne.
Yanzu ba sallah an fara shirye-shiryen sallah ba? Wallahi in mace tana so ka ɗinka mata leshi ko sufa ko shadda ko wani abu da take so a hannunka, to za ka ji maganganunta ma sun canza, saboda yanzu tana da buƙatuwa a wurinka. Amma in abin ya motsa, Allah ka gafarta mana. Da ta kalli Fir'auna kallon soyayya, ta samu wata magana mai daɗi ta jefa mishi, qurrata aynin li wa sanyin ido na, sanyin idonka. Ai wallahi da ma ni na faɗi, inda kun ji yanda Asiya ta gaya wa Fir'auna da kun sha mamaki. Kawai sai aka ga Fir'auna da dariya, sai ta ce la taqtulu, kar ka kashe shi. Ta ce kar ya kashe shi, amma ita ba ta kashe Fir'auna. A sai ayyan fa'ala aw nattakhidahu walada, tace akwai tsammanin zai amfane mu ko mu riƙe shi a matsayin ɗa, ko mu la yashkuru da ita da Fir'auna duk ba san cewa shine zai kawo ƙarshen mulkin Fir'auna. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Ki dinga gaya wa mijinki magana mai daɗi, ƴar uwa. Sa'annan ki daina zama da kazanta. Ku ba dan kazanta Allah ya halicce ku ba. Ana ramma awa mai
أو من ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Allah ya ce awa mai yanshau fil hilya, yanzu wata Allah ya kaji halittar ta dan kwalliya da ado, da za a zo da jarirai biyu da namiji da mace sai ka gane, saboda ita mace tun daga zuwan ta duniya ake fara mata kwalliya. In aka haifi ya mace, in aka yi sa'a wata tsohuwa ce mata wanka ta gasa mata cibiya, to tun tana karama za ka ga an fara yi mata kwalliya, a shafa mata hoda, ko mai jaririya za ta da hoda uku, a sa mata kwalli. Akwai wani abu da ake dan digawa a goshin, la haula wala quwwata illa billah. Bayan an dan diga shi ja, sai a samu wani dan baki a tsakiya, shi ma sai a dan diga ihu. Ayar ma yake kusan mutuwa.
Gaskiya ne.
To ana so ki zauna gidan mijinki cikin kwalliya, cikin ado, saboda dukkan kunan wurin ba wata mummuna, duk kyawawa ne, saboda kowa da mijinta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In kika ga mijin wata, za ki ɗauka asiri ta yi mishi ta aure shi. A Allah ya rubuta waye matarsa ita. Haka idan kika ga matar wani, za ki ɗauka asiri ya mata ya aure ta. Allah ya rubuta waye mijinta shi. A cikin wa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ita kadai sai ta dariya.
Ta kalli hoton shi, in abin ya kai ya kawo, kawai kiga ta ɗan runguma hoton. No one but you. Duk munin nan nashi.
Ba ta gani.
Ita Allah ya lulluɓe mata munin. Haka kuma cikin mata akwai wacce saboda tsabar muni da za a kai ta gidan zu. A kai ta ina?
Gidan zu.
Wallahi tallahi an samu abu kallo. Amma sai ki ji wani yana kiran dan uwan shi a Borno, yana buɗe data, buɗe data, ai baka ganta ba. La haula wala quwwata illa billah. Wato Allah ya yi halitta. Idan ya tura maka hoton kai sai ka yi a'udhu billahi a zuciyarka, amma shi kuma duk duniya ba wacce ta yi masa sai wa?
Sai.
To kuma inda za ku yadda cewa ku ba munana ba ne, za ka zo ta gidan mijinta ta yi dukun dukun, ta yi mudu mudu saboda ƙazanta. Amma da an sake ta ta fara ɗaukar wanka, ka ga wani ɗan canza tafiya suke yi.
Haka ne, haka ne wannan.
Allah ma ya ce haka ne wallahi.
Haka ne.
Abin da ya sa mijinta ya sake ta fa ƙazanta ne. Amma kuma gashi yanzu ta fito, ta je an mata ɗinkin nan oyoyo shedan. Wani ɗinki ne a sunansa oyoyo shedan. Ko ina sai an auna a jikinta, haka za a yi mata ɗinkin nan ɗan cif cif, ɗan cif cif, ko ina ya matse ta. Wata ta je a yi mata jahannama ga fasinja, wata ta je a yi mata ba ita ba annabi, ai ku sun yi asara. Wani ɗinkin ma ya shigo kwanan nan, wai kwalelanka ustazu. To dama ina ruwan shi da ke matsiyaciya? Ya matsiyaciya, ina ruwan shi da ke, wai kwalelanka ustazu. A sai wa mace turmin atamfa tur, amma ta je a wulaƙanta atamfan nan, a mata wani ɗinki gaba ɗaya rabin ƙirjinta na waje, gaba ɗaya gadon bayanta yana ina? Yana waje. Sunan ɗinkin kwalelanka ustazu. Matsiyaciya ke ta sa ana hatsari akan hanya.
Hana lokaci.
Allah ka tausaya mana. Allah ka sa mu gama lafiya.
Amin.
Allah rama samu wata aya ta lahira kowace iri ce. In dai akan alkiyama ne ka rufe mana wannan darasin da ita. Zakulo da ayar da ta ba daɗi a cikin Alƙur'ani.
يوم لا ينفع مال ولا بنون
Illa man atallaha.
إلا من أتى الله بقلب سليم.
Allah ya ce yau la yanfa'u malun wala banun. Dan tashi alkiyama dukiya ba ta da amfani. Ƴaƴan da kika haifa ba za su amfane ki ba. Domin Allah madaukakin sarki ya ba mu labari idan alkiyama ta tsayu. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wa khashaw yawma. Ya ku mutane ku ji tsoron Ubangiji. Ku ji tsoron ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Ya ku mutane ku ji tsoron Ubangiji. Wa khashaw yawma, ku ji tsoron wani ne la yajzi walidun an waladihi shay'an. La yajzi walidun an walidihi wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'a. La yadda ɗa bai iya amfana da ubansa ko ni uba bai iya amfana da ɗansa. Sai Allah ce inna wa'adan lahi alƙawarin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakum al-hayatu dunya, kada ruɗin rayuwar duniya ya ebe ku, wala yaghurrannakum billahi al-ghurur, kar ku yarda wani ya rudar da ku ga Allah, ya raba ku da Allah, ya raba ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyakar wannan rayuwar kenan, ko shekara 60 ko 70, yan kaɗan ke tsallake haka. In kyau kike takama da shi, ko wanda kika shekara 40, kyan nan ya dinga baya kenan. In ƙarfi da kike takama da shi, ran da kika shekara 40, ƙarfin nan ya fara ja baya. Ko me kike takama da shi, ran da kika shekara 40, to baya yake yi ba gaba ba. Saboda haka kada mu da rayuwar duniya ya yi. Duk wacce ba ta yi aure ba ta kyautata wa mahaifiyarta da mahaifinta. Duk wacce ta yi aure ta kyautata wa mahaifiyarta da mahaifinta da mijinta. Duk matar da Allah ba ta haihuwa, yi iyayenki, ki tsayar da kanki, ki tsayar da 'ya'yanki daga shiga wuta. Ke uzuwa ce, duk abin da kika yi sai 'ya'yanki sun kwaikwaya a wurinki. Ki kula da kyau, ki kalli 'ya'yanki da kika.
Haifa. A cikin su za ki ga photocopy ki. In masifaffiya ce ke, za ki ga cikin ƴaƴanki akwai masifaffiya. In mai haƙuri ce ke, za ki ga cikin ƴaƴanki akwai mai haƙuri. In mai kyauta ce ke, cikin ƴaƴanki akwai mai kyauta. In marowaciya ce ke, za ki ga cikin ƴaƴanki akwai marowaciya. Duk ɗabi'ar ki a cikin ƴaƴanki akwai wacce za ta gaje ki. Saboda haka ke uwa ce, wannan nono da ƴaƴanki suke sha, akwai abin da za su gada a cikin shi. Shi yasa mafaɗaciya ce ke, cikin ƴaƴanki tun kina shayar da su nono, akwai wacce za ki ga ta tada bala'i. Kafin ta anshi nono duk gidan sai ta tada ma kowa hankali, saboda ke ma dama masifaffiyar ce. Akwai mace mai isa, tana jin kanta, tana takama. To cikin ƴaƴanki tun suna shan nono za ki ga wata ƴar ta ɗauki ƙafa ɗaya ta ɗora kan ɗaya. Ta tale ne masa ƴar wajen sanatu. Ta gaji wa? Ta gaji uwarta. Yan uwa, lokaci ya yi. Za mu je mu yi nazarin karatu an jima. Inda muka yi daidai Allah ke da daidai ya ba mu ikon faɗin daidai, muka saurari daidai Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Inda muka yi kuskure kuma, to dama masu kuskure ne, Allah ya daɗa kuskuren mu ya yafe mana. Muna roƙon Allah, duk wata kuma da ta zo nan wurin, Allah ya mata albarka ya zauna da ita lafiya ta mutu. Duk wacce take da budurwa a gabanta, Allah ya azurta ta da miji na ƙwarai. Allah ya sa a mijinta ya fito bayan sallah. Allah ya sa ya auren kafin babbar sallah ko bayan babbar sallah. Duk wacce ba ta abu ba, Allah ya sa da ita za a fara. To ke ka ji bugaye. An roƙa ma 'ya'yansu miji sun ce amin. Amma ke an roƙa miki kishiya, kin tada bala'i. To idan ba a auren ke za a wuya yanki. Tambayar ku dai, dan Allah in ba a ƙarawa ke za a auri naki? Albishirin, duk mazan duniya, duk mazan duniya, inda kowa zai auri mata huɗu, sai shi alƙiyama Allah zai ɗauke ilimi. Jahilci zai yawa, mata za su fi yawa. Ke da kike Yobe na ai kin fi yadda da maganar Annabi Muhammad. Wai da mutane da ba a kiran sunansu. Ai kun san su ko? Waɗanda Allah ya raba mu da su. Kun san ba a kiran sunan. Tsakanin ku da Allah, lokacin da suka bayyana, da maza da mata suwa suka fi kashewa? Ba kuma ansa ba. Maza. Yanzu kidnapping da ake ta sace mutane, su aka fi yawan sacewa? Hatsari da ake a mota, suwa suka fi yawan mutuwa? Ke mutuwar ɗaiɗaiku a cikin gari, suwa suka fi yawan mutuwa? A kasuwa da mata da maza, suwa suka fi yawa? Mata. A makaranta da mata da maza, suwa suka fi yawa? A kan titi da maza da mata, suwa suka fi yawa? Wurin haihuwa, suwa aka fi yawan haihuwa? To shi kenan kuma sai a zauna. Sai da matan ka nawa? Biyu, za ka ƙara biyu. Allah ba za ka ƙara biyu. Jama'a, ba sai da yana ragewa ba. Ba sai da yana ragewa ba. Allah ya ba ku mazaje na ƙwarai. Duk wacce aka sake ta, Allah ya sa mijinta ya mai da ita. In ba halin komawa, Allah ya canza mata da miji na ƙwarai. Da masu baƙin jini, da masu kwartai, da waɗanda suka yi kwankwaso, da waɗanda suka yi fandaro, Allah ya ba ku mazaje na ƙwarai. Ya Allah ya ƙara muku farin jini da kwarjini da haiba. Allah ya zaunar da ku lafiya da iyayenku da mazajenku. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Amin wa alaikum salam. Wa'azi mai kima, muna addu'a Allah ya saka malam da alheri, Allah ya sa mishi a mizanin ladan shi, mu kuma Allah ya ba mu wato ikon aiki da abin da malam ya karantar da mu, tun daga wato maudu'in kiyama da ya ɗauko kuma ya shigo da wato wasu maudu'ai ciki. Muna addu'a shi ma arama da ya ja mishi baki, Malam Hassan, Allah ya bashi ladan shi. Allah sa mun yi kyakkyawan sauraro, Allah sa ya amfane mu. Abin da wallahi malam ya karantar da za mu mai da shi littafi, wallahi ya kai littafi. Dan sai Allah ya san kadai irin ayan da aka jawo da hadisin da aka jawo.
So malam, muna addu'a Allah ya ƙara basira, Allah ba lada kuma. Sai abu na kusa da ƙarshe, tambayoyi. Amma za a yi haƙuri, tambayoyin suna da yawa, kaɗan za mu amsa. Za a yi haƙuri, wanda bata ji ba sai ta mana haƙuri. A malam, wannan ma za mu takaita insha Allah ta'ala. Mai tambaya ta farko ta ce, "Assalamu alaikum. Allah ya taimaki malam. Tambaya na shine, idan kana da cook namiji, za ku iya aiki tare a kicin ko bai halatta ba?"
What?
Idan tana da kaman cook mai dafa abinci namiji koko, za su yi aiki tare a cikin kicin guda ɗaya ko bai halatta ba? Shi ne tambayar.
Baya halarta. Haramun ne ma ke kina mata aure a ɗauko wani ƙato ya dafa mata abinci. Haramun ne. Annabi Muhammad Annabi Muhammad, Annabi Muhammad ya ce, la yahlu wannan rajulu bi imra'atin illa wa shaytanu salisuhuma.
Sallallahu.
Annabi ya ce ba namiji da macen da za su keɓe ba cewa ya na ukun su shaidan. Haka kawai a ɗauko ƙato zai dafa miki abinci. Kuma har da wani tambaya, ta yi tambayar ma ta fi ɗaukan ƙaton laifi. Ko mafi shi yaron a kicin, ba wanki ba, ba ƙaninki ba, ba muharraminki ba, ƙaton banza, ƙaton wofi, ba da a kicin ga ƙanshin wanga, ke kuma ga ƙanshin ki, shi ma ga nashi ƙanshin. To haramun ne, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Baya halarsa wani ƙato namiji ya ce wai a ce wai an ɗauke shi shi zai dafa wa mace abinci, haramun ne. Ballantana ma har su haɗu da ita da shi a kicin, haramun ne. Allahu a'lam.
Jazakallahu khairan. Sai mai tambaya ta biyu malam, ta ce, "Malam, ni ce idan mijina ya fita sai na kira tsohon saurayina mu yi ta hira tsawon awanni. Sanadiyar mijina baya bani lokacin hira da shi. To malam, me hukuncin hakan?"
Ya saurara.
Allah rage murya, rage murya Allah.
Annabi Muhammad ya faɗa cikin hadisi ingantacce. Annabi ya ce, ayyu mamra'atin, babu wata mata ko wace ce, ko ƴar wace ce, ko matar wace ce, za ta yi magana da wani ƙato. Duk wanda ba mijinki ba ya sunan shi, duk wanda ba muharraminki ba ya sunan shi. Ke a matsayinki na mata aure ki tsaya ku yi magana da wani ƙato, kowace kalma ɗaya da kuka yi sai an rubuta miki zunubi 1000. Zunubi guda nawa? Hello, zunubi 1000. Shi ma ya ce ha, zunubi 1000. In ji Annabi Muhammad. Ko ki ce mishi honey ko sweetheart, duk kalma ɗaya sai an rubuta miki zunubi guda nawa? In mijinki bai baki lokaci ba, bai halarsa a gare ki ki je ki yi hira da wani ƙato, wani tsohon saurayinki, walau bestie, walau wane ne mai suka cewa ana rama ya ce bai sani ba. Tunda su lokacin su ba wannan iskanci. Babu wannan iskancin. Wani classmate, wani tsohon saurayinki, duk kalma ɗaya sai an rubuta miki zunubi guda nawa? Ku ji tsoron Allah ku daina. Ku ji tsoron Allah ku daina. Ku ji tsoron Allah ku daina. Wallahu a'lam.
Jazakallahu khairan. Sai wato malam mai tambaya ta uku ta ce, "Assalamu alaikum."
Wa alaikum assalam.
Ta ce, "Da Allah malam, me ne hukuncin mutanen da suke yin gaba da juna ba su magana?"
Hukuncin mutanen da suke gaba da juna, in sun yi sallah Allah bai ansa ba, in sun yi azumi Allah bai ansa ba, in sun yi sadaka Allah bai ansa ba. Duk aikin da suka yi na alkhairi babu ran da Allah zai anshi wannan aikin sai ran da suka yi sulhu a tsakaninsu. Da nassin Alqur'ani, wa in ta'ifatan min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ranar Litini akwai mala'iku da suke tattara ayyukan bayi. To in sun zo tattarawa ba a haɗawa da na masu gaba. Duk ran Alhamis akwai rahoto da mala'iku ke kai wa Allah.
Idan an tashi kai rahota, ba a kai rahoton masu gaba. Saboda haka ku yafe wa juna. Ya ku bayin Allah, ku yi sulhu a tsakanin juna. Ya ku bayin Allah, a daina gaba, a daina riko, a daina kullatar juna, mu zamto masu yafiya. Wal ya'fu wal yasfahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ku yafe, ku kawo da kai. Shi kuma ku so Allah ya yafe muku? Shi kuma ku so Allah ya gafarta muku? Ke duk yanda kike tunanin an bata miki rai, baki kai ɗaya bisa dubu abin da aka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Annabi zai zo tafiya kan hanya, a ce ya ayyuhan ladina nuzila alaihi dhikr innaka lamajnun. Ya ce wanda aka saukarwa alqur'ani, kai mahaukaci ne. Amma duk da wannan wulaƙancin da aka yi wa manzon Allah bayan an yi hijira daga Makka an koma Madina, mai Allah ya ce? Qul lil ladina kafaru yantahu yughfar lahum ma qad salafa wa in yaqudu faqad madat sunnatul awwalin. Ta ke ruwa ki yafe, an kusa tashin alkiyama, ki yafe. Kin kusa mutuwa, ki yafe. Ita wacce kike gaban da ita ta kusa mutuwa, ki yafe. Akwai ran da kike fatan ma Allah ya hada ku ke da ita. Allah ya ba mu ikon yafiya.
Amin, jazakallahu khairan. Malam, sai wanda ku tace a malam, dan Allah a sake ƙarin bayani akan bidiyon da ake yi kafin aure. Kafin malam aure akwai wanda suke pre-wedding pictures ko bidiyo. Yace saboda wasu idan ba a yi ba har suna samun matsala da mijin da za a aura din.
To bari ga muku gaskiya. Daga cikin abin da ke sanya albarkar aure, guje wa sabon Allah. Guje ma sabon Allah. Kawai daga an samu kurana, kawai ki je ki zauna a cinyar ƙato. Wata fa yadda ka san buhun siga saboda nauyi. Shi kuma da yake munafiki ne. Ki ga wani limshe ido yake na kaikaitawa. Wai pre-wedding haramun, haramun, haramun. Wani iskanci da ta gani ba. Wai ya daga hannu, ita ma ta daga, ya zura yatsunsa cikin yatsunta, suna kuma zagin waɗanda za su zo ɗaura auren. Wai pre-wedding. A ƙirƙiri abubuwan da ma anzalallahu biha min sultan, a shirya su da sunan biki. To wannan shi ke hana mu aure albarka. Iyayenmu da kuka ga wata ta shekara 50 gidan mijinta, wata ta shekara 60, wata tun da aka shigar da ita gidan mijinta sai dai a fito da gawarta, sun guje wa sabon Allah. A cikin iyayenmu da kakanninmu akwai wacce bata taɓa ganin mijinta ba, bata taɓa kallon mijinta ba. Kila ana rawa ne, ya je wa'azi, ya jawo aya mai daɗi, farin ciki ya kama babanta, ya ce na baka ‘yata wance, saboda su a wancan lokacin sun isa da ‘ya'yansu. Shi ke nan ka kulle aure. Dogo ne, alaramman gajere ne, fari ne, baƙi ne, kyakkyawa ne, mummuna ne, ita kawai an mata miji kuma ta yarda da zaɓin iyayenta. Shi yasa auren ya albarka. Amma ku Allah ya ba ku dama, ke kika zaɓo, ke kika ce kina so, da baki ce kina so ba, dan ba baki shi ba, amma kuma duk da haka sai kin tona Allah faɗa, sai kun yi wa Allah iskanci, sai kun yi fito na fito da Allah, sai kun yi wa Allah zanga-zanga, sai kun yi wa Allah tawaye. To wannan kuribini ɗin haramun ne, haramun ne, haramun ne. Allah ya sa ku ci kuma Allah ya ba ku ikon gyarawa.
Sai tambaya ta ƙarshe malam. Wannan ta ce assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ta ce ina tambaya don Allah.
Allah ya sa na sani.
Shin mace za ta iya shan magani domin jinkirta jinin al'ada saboda ta samu damar yin azumi a Ramadana? Mai hukuncin wannan malam a shari'ance?
Tsakanina ga Allah ban san fassarar wannan mutum ba. Tsakanina ga Allah ban san ya halarta ko ya halarta ba. Saboda ni dai abin da na karanta, duk wacce lalura ta sa ta ba za ta iya yin azumi ba. Kamar wannan lalurar ta fita off, yadda kuka dawo down, Allah ya ce ku rama. To ban ga dalilin da kuma daga an daga miki kafa, ke yar iya 'Yar masani, 'yar masu son azumin watan Ramadana. Saboda ba Allah Allah ne. Da babu Allah ya madaukakin sarki ya ba wani Allah ba kaga da sai abin ya fi mana kyau. Da mun yi tafsirin mu kan mu tsake. Allah ya kawo miki sauƙi. Ke ban dai ba san fasarar ba kawai. Ban sani ba. Ya halarta ya haramta ban sani ba, wallahi ba alam. Na'am.
Alhamdulillah, nan wato malam za mu takaita saboda ganin lokaci yayi, kuma wato malam ya ɗauki lokaci yana bayanai. Muna addu'a Allah ya saka malam, Allah sa abin da malam ya da mu ya mana amfani gaba ɗaya. A ƙarshe wato malam ko wanda cikin addu'a ta rubuto addu'a ta ce Allah shi gafarta malam. Malam, muna baran addu'a, mahaifina ba shi lafiya, a sa shi a cikin addu'a.
Allah ya warkar da shi.
Amin. Kuma a samu a cikin addu'a Allah ya ba mu aikin gwamnati, mun yi karatu ba aiki har zuwa yanzu.
Alheri ne Allah ya ba ku.
Amin ya rabbi.
Ba alheri ba ne Allah ya sa ku ci gaba da zama da kwano.
Amin ya rabbi.
Domin akwai waɗanda in sun samu aiki mu mun shiga uku. To ya Allah, duk wanda da idan suka samu aiki mu za mu shiga uku, Allah ka hana su aiki. Akwai wacce in ta samu aiki wuta za ta. Ya Allah, duk wacce in ka san ka ba ta aikin yi, aikin zai kai ta wutar jahannama, Allah kada ya ba ta. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba babanki lafiya. In aikin alkhairi ne Allah ya baki. In ba alkhairi ba ne Allah ya canza miki da mafi alkhairi. Na'am.
To alhamdulillah, a nan muka kawo wato wannan karatu mai albarka. Sanarwa ɗaya, gobe insha Allahu za a ƙara wannan karatu daidai wannan lokaci ƙarfe 10 insha Allahu ta'ala. Muna addu'a Allah ya ba malam ƙarfi da kuma lafiyan jiki, ya ƙara kawo mana shi, mu ƙara mu samu ida, na'am, mu ƙara wato samun fa'ida na wato irin wannan karatu gobe insha Allahu ta'ala. Na'am. Ina ga yanzu sai addu'a insha Allahu ta'ala. Za mu gayyaci a kwamitin, shugaban kwamitin tafsiri na wannan wata shine Malam Zara Mustapha, ya zo shi ya rufe mana da addu'a. Muna addu'a Allah ya mai da gida malam gida lafiya.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد
Darasinmu na gobe, haɗarin munafurci da
Yawwa, darasin mu na gobe shine haɗarin munafurci da ƙinin gane ko? Haɗarin munafurci da